آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Da malamai ta wayan tarho domin a musu tambayoyin da suka shafi addininmu, addinin Musulunci. To, kafin gabatar da malamina na yau, zan ɗauki minti ɗaya in yi godiya ga ɗimbin jama'a waɗanda suka zo gare mu game da shirin da muka gabatar na kwanaki. Waɗansu sun zo sun yi mana nasiha, waɗansu sun zo sun yi mana godiya, waɗansu kuma irin abin da ba aka rasa ba sun zo sun zazzage mu. Wanda suka zo suka yi mana godiya kuma jazakumullahu khairan. Allah ya san manufanmu, ya san manufanku. Wanda suka zo suka yi mana nasiha, mun gode, Allah Ubangiji ya ilmantar da mu baki ɗaya. Wanda suka zo suka zazzage mu, Allah Ubangiji da mu da ku ya yi mana nasiha baki ɗaya. Abin da muke nema a wannan gida shine haɗin kan dukkan jama'a musulmi baki ɗaya. Zan jaddada cewa duk malamin da ya zo nan filin ya ba da amsoshin tambayoyin da za ku yi mishi, yana faɗin ainihin ra'ayinsa ne game da ainihin ilminsa a matsayin musulmi, domin ya ilmantar da jama'a, ba domin ya gausar da su akan hanya ba. Da wannan matashiya, har ila yau barkamu da sake saduwa. Malaminmu kila ba sai na sanar da ku ba, don yau wajen kwana 4 kenan muke ce muku za mu sadu da Malam Jafar Mahmud Adam daga Kano. Algafta malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Na gajiya.
Masha Allah.
Ya jama'a, an yi so lafiya?
Lafiya kalau.
Ya hanya?
Lafiya kalau. Alhamdulillah.
To, muna godiya saboda karɓar wannan gayyata da kai musamman daga Kano da sunan Musulunci.
Alhamdulillah.
Yadda Allah ya kawo ka lafiya, Allah ya sa mai wannan shiri lafiya kuma ya mai da kai gida wajen iyalai da aminai da yan uwa duka lafiya.
Allahumma amin.
Madalla. To, cikin nasihan da aka zo aka yi mana, an roƙe mu cewa don Allah ni sarkin surutu in rage surutu in fi baku lokaci. To, na yarda, sai dai kuma kusan sana'an kenan, banda wannan surutu ban iya komai ba, sai dai na ji za mu rage. Amma da farko 'yan tambayoyi nan kalilan na farko a bani izinin in yi su. Algafta malam, muna roƙon mu san ka, tarihinka a taƙaice.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Ta fuskar suna, sunana Ja'far Mahmud Adam. Ja'far sunana, Mahmud sunan mahaifina, Adam kuma sunan kakana. An haife ni ne a cikin garin Daura, wato Katsina State. Yau kimanin shekaru ko dai 39 ko 40 da suka shuɗe baya. Tun da na tashi a gidanmu, abin da na iske ana yi ita ce sana'a ta karatu. Kakanmu Alhaji Adamu mashahuri ne a cikin garin Daura ta fuskar karantarwa da ilmantarwa. Sannan kuma daga cikin 'ya'yansa akwai gaggan mahardata Alkur'ani. Da haka sai zanto babban abin da aka fuskantar da mu kenan akai karatun Alkur'ani. Sakamakon karatun Ƙur'anin nan na halarci garuruka daban-daban, wanda daga ƙarshe dai garin da na fi yawan zama shine Kano. Ubangiji ta'ala ya kaddara mun na kammala hardan Alkur'ani izu 60 cif a shekarar 1978. Daga nan kuma na fara neman ilimi na Muhammadiyya, wato harshen Larabci da abin da ya kama da shi. Sakamakon haka na halarci makarantu daban-daban. Akwai makaranta ta Egyptian Cultural Center da ke Kano, wato Almarkazin Sakafi Al-Misri. Nan na fara halartar ajujuwa na koyon harshen Larabci, kuma nan take na shiga makaranta da kaina bayan kammala hardan Qur'ani domin ilimin zamani a nan masallaci Adult Evening Classes a nan Shahuci. Da na kammala waɗannan makarantu guda biyu, na shiga Gamman Arabic Teachers College Gwale a nan Kano. Daga nan da na kammala kuma har Ubangiji ta ala ya arzuta ni da samun gurbin karo karatu a Jami'ar Musulunci ta birnin Madina. Na tafi a shekarar 1989, na dawo 93. Bayan na dawo, na ci gaba da harkar karantarwa da wa'azantarwa, na kuma kafa makaranta mai suna Uthman bin Affan, wanda daga ƙarshe ta rikide ta zama cibiya ta addinin Musulunci, Uthman ibn Affan Islamic Trust, wanda nake ne daraktanta a yanzu. Karkashinta akwai makarantu na primary da junior secondary school da kuma karatu na manya, musamman mata. Sannan akwai darussa a masallatai, ko tafsiri ko tauhidi ko hadisi da nake ko dai a nan masallacin ko a waɗansu masallatai. Baya ga wannan, na halarci tarurruka daban-daban na addinin Musulunci, kama daga gasar karatun Alkur'ani ta farko da aka fara yi a Najeriya 1986, na wakilci jihar Kano zuwa Sokoto. 1987 na sake wakiltar jihar Kano, na zama na ɗaya a Najeriya. Ne na ɗan Najeriya na farko da ya fara wakiltar Najeriya a wajen gasar karatun Qur'ani ta duniya a birnin Makka a shekarar 1988. Babban abin da na shahara da shi, karantarwa da wa'azi. Na ci gaba da karatu a Jami'ar Bayero ɓangaren digiri na biyu, to amma waɗansu dalilai suka sa na dakatar, wanda ban ci gaba ba. Na halarci tarurruka na addinin Musulunci a waje, musamman ƙasar Saudiya, waɗansu seminars kamar taron ƙara juna ilimi wanda Jami'ar Musulunci ta Madina ta shirya a shekara 2 ko 3 da suka wuce baya. Sannan na halarci irin wannan a birnin Makka, wani taro na masu da'awa ta addinin Musulunci a Afirka gaba ɗaya wanda ake ƙarƙashin Prince Al'amir Abdallah a Bandar kai Ibn Salman Ibn Muhammad. Ta fuskar iyali, ina da mata biyu, ina da 'ya'ya huɗu. Haifaffen Daura ne ni, amma dai na yi kaka gida a Kano, da haka ma waɗansu da Kano suka sani. Ina jin wannan kila dan wadatar.
Kwarai da gaske ya wadatar. To jama'a, wannan shine tarihin bakonmu tun rayuwarsa har zuwa a matsayin da yake a halin yanzu. Da na so in tambaye shi a cikin fannin karatun Musulunci a wani fanni ya kware, to ya so ya ba da ansa. Saboda haka zan so ya ƙara ɗorawa. Algafta Malam Jafar, cikin karance-karancen ka na Musulunci, Islamic studies, domin koyarwa, akwai wani fanni ko waɗansu fannoni da ka kware a kai?
A gaskiya fannin da dama can saboda shi na fara neman ilimi, saboda sha'awar fannin da nake, shine tafsir da kuma qira'at. Karatun da na Islamic University na Madina, na yi digiri ne akan abin da ya shafi tafsiri da kuma kira'o'i na Alkur'ani. San Qur'ani an saukar da shi da kira'o'i daban-daban har guda 10 tabbatattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda akan wannan na yi digiri dina tare da ilimin tafsiri. Kuma kusan yanzu abin da na shahara da shi kenan, tafsir din. To daga nan sai harshen Larabci a matsayin sa na harshe. Lokacin duk da cewa ɓangaren da nake ɓangaren tafsir ne da abun nan, amma waɗansu ƙungiyoyi da suka shafi harshen Larabci kaɗai, kamar adabin Larabci, literature kenan da menene, na yi ta shiga dan sha'awa da kuma yawan karanta waɗansu majallu da kuma alaƙa da waɗansu majallu na harshen Larabci na duniya, waɗanda tun ina Madina nake da alaƙa da su har zuwa nan, irin su Albayan da ke zuwa daga London da kuma irin su Almujtama ta Kuwait da dai waɗansu majallu da jaridu.
To da kyau. Ina so in ƙara tambayanka, domin ka yi tafiye-tafiye da yawa a duniya, har ya zamana kai ne ɗan Najeriya na farko da ka wakilci Najeriya a ƙasar Saudi domin karatun Alkur'ani. Ana haɗuwa da musulmi daban-daban daga ƙasashen duniya. Shin ka lura da bambancin kawunan musulmi daga waɗansu ƙasashen duniya a waje da yadda bambancin addini tsakanin musulmi yake a Najeriya?
Kamar tambayar ba ta fito fili ba, kana nufin?
Ka lura da cewan kawunan musulmi a nan Najeriya, a ƙasashen waje an san cewan kan musulmi a nan Najeriya ba haɗe yake ba a ƙasashen waje?
A gaskiya an sani. An san cewa a cikin Najeriya akwai saɓani, musamman babban saɓanin da ya fi fitowa fili shine wanda ke tsakanin ɓangaren Ahlus Sunna da kuma mabiya ɗariƙun sufaye. Kusan wannan saɓani ne wanda ya fito fili. Yamman da kuma shekaru 10 ko 15 da suka wuce wanda aka sake samun wani saɓani na uku, shine kunnowar kan Shi'a a wannan ƙasa. Shi ma a gaskiya sakamakon Jaridu da kuma yadda kafofin yatsa labarai da hanyoyin sadarwa suka mayar da duniya din ta zama kamar wani ɗan ƙaramin ƙauye, wannan ya sa ana jin tiririn irin wannan saɓani da ke nan cikin gida a waɗansu ƙasashe na ƙetare. Ko musamman saboda da yawa daga cikin waɗanda suke zaune a nan cikin gida, sawa'un mabiya ɗariƙun sufaye, za ka samu akwai wanda suke da alaƙa da waɗansu wato cibiyoyi ko na ilimi ko kuma na ɗariƙu irin nasu a ƙasashen waje, kamar yadda su ma Ahlus suna da yawan suna da alaƙa da waɗansu hulɗatayya ko abokantaka ko ƙawance da juna tsakaninsu da waɗansu ƙungiyoyi masu bin tafarki irin nasu a waje, kamar kuma yadda mabiya Shi'a suke da kwakwarar alaƙa tsakaninsu da ƙasar Iran.
To saboda haka wato bambancin da ke tsakanin musulmi a Najeriya ba wani abu ne sabo ba ko da a ƙasar waje.
Ba wani abu ne sabo ba.
To alhamdulillah. Jama'a, tun lokacin da muka ba da labarin cewa Malam Jafar Mahmud Adam shine bakonmu, da yawa sun zo nan takanas, wasu su ce ba su da wayan tarho, don Allah mu karɓi tambayoyinsu, wasu su ce za su zo da kansu inda hali a dan nuna su su ma su mishi tambayoyi da sauransu. Da kuma da farkon shirin nan in kun tuna na ce muku an ce kada in yi surutu da yawa. Saboda haka a halin yanzu mun buɗe wayan tarho namu. Wayanmu ita ce, idan daga wajen Kaduna za ka bugo mana, 062 sai 241 701. Ina tsammanin daraktan mu nan da lokaci kaɗan zai rubuta muku. Kafin mu sami telefon na farko, an ce in tambaye ka, shin yadda ake saukan ma Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wahayi, shi kadai yake jin mala'ika Jibril sannan ya sanar da dukkan musulmi da ke tare da shi? Idan har daga baya an zo ana wani ja'in ja akan hadisin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shin wannan ba wata makama ba ce cewa har ila yau ana iya ja'in ja a ainihin saukar ma jama'a bayanin da ya ma jama'a kan wahayin da ake mishi?
A gaskiyar al'amari, musun hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da hawa kujerar naki wajen yin imani da shi zai gadarwa mai wannan aƙidar jefar da shi kansa Alkur'ani mai girma. Alkur'anin da ke hannunmu yanzu, wanda ya faro daga suratul Fatiha har zuwa ƙarshen suratul Nas, mai ayoyi mai adadin surori 114, izufi 60, juz'i 30, cewa wannan shine littafin Allah wanda ya saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malamanmu ne suka faɗa mana. Idan an tambaye su, su ma za su ce malaman su suka faɗa musu, su ma in an tambaye su su ce na sama ya faɗa musu, har aje zuwa ga sahabbai za a ce ku sahabbai wa ya faɗa muku cewa wannan izu din shi Allah saukarwa manzon Allah? Dole za su ce manzon Allah ne ya faɗa mana. Maganar nan da manzon Allah ya ce wannan shine littafin da aka saukar mun, wannan maganar ita ce hadisi, wanda idan mutum ya yi inkarin ta kamar ya yi inkarin shi kansa Alkur'ani mai girma kenan. Don haka a ƙashin gaskiya hanya ce ta kaucewa tafarkin gaskiya mutum ya ce zai inkarin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma babu wata hujja da ta ginu bisa ga ilimi in ban da rudin ƙwaƙwalwa ga dukkan mutumin da ya ginu akan wannan aƙida tsakani da Allah.
To madalla, shin ko Malam Ado Ibrahim yana tare da mu?
Ina tare.
To madalla, Malam Ado Ibrahim, ga ka ga Malam Adam Jafar.
Alhamdulillah.
Bismillah.
Bismillah.
Ina malam barka da zuwa.
Madalla.
Ina da ɗan tambayoyi, ko da ke bai dace in riƙe layi ba, amma tambayoyin suna da yawa. Ina kuma fatan malam zai amfani da ilimi ya amsa su.
Allah ba mu ikon ansawa.
Ina son bayani da farko akan waɗannan surori.
Na'am.
Na farko suratul A'raf aya ta 3.
Na'am.
Sura ta 7 aya ta 3.
Suratul Na rubuta.
Araf. Na'am.
Aya ta 7 sura ta 3.
Aya ta 7 zuwa
Sura ta 3 aya ta 7. Sannan suratul Baqara aya ta 79.
Na'am.
Sannan kuma ina so in tambayi malam da Allah. Ina so in sami hujja da ayar Qur'ani inda Allah ya faɗa mana cikin littafin shi mai tsarki cewa bayan littafin shi a yi imani da wani littafi.
Na'am.
Sannan ina so in san bayani akan mazhabobi. Kuma kaddara ce annabi yanzu yana nan, to a cikin mazhabobin da muke da su da yawa, wanne ne, wace mazhaba ce annabi zai bi?
Na'am.
Sannan ina so in samu labari akan yaushe ne aka fara rubuta hadisai, sannan kuma annabi da waɗanne littattafai ya amfani.
To, Malam Ado, tambayoyi guda biyar kenan.
Na'am.
To, mun gode.
In ba ka ko ban da.
A don ba sauran jama'a dama su masu bugu.
To, haka ne, ba da.
To, mun gode. Madalla. Aha. Malam Ado Ibrahim kenan daga nan.
Malam Ado Ibrahim, ina fatan kana saurare na. Ya kamata da dukkan ayar da zaka ja, ka ja ayar a larabcinta ko kuma kalmar farko ta cikinta. Tunda ba Alkur'ani ne a hannunmu ba, zai wahala binciko aya ta 70 da kaza a cikin sura ta kaza ko ta 40 da kaza a cikin sura ta kaza. Don wannan zai ja mu zuwa ga mu yi amfani da lokaci mai tsawo. Sura ta Suratul Araf kila za ta yi mana sauƙi idan muka faro daga farko, tun da ka ce kana buƙatar aya ta 3. Ubangiji ta'ala ce: Alif lam mim sad kitabun unzila ilayk fala yakun fi sadrika harajun min litunzira bihi wa dhikra lil mu'minin ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Wannan ita ce aya ta 3 a cikin Suratul Araf. Ubangiji ta'ala ce: ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, ku bi abin da aka saukar muku daga wurin Ubangijinku, wala tattabi'u min dunihi awliya, kar ku bibici min dunihi koma bayan Ubangiji awliya'a, waɗansu majibinta lamari waɗanda kuke itikadin cewa suna da iko a kanku makamancin ikon da Allah ke da shi. Qalilan ma tadhakkarun, amma kaɗan daga cikin ku ne waɗanda suke ɗaukan wa'azi. Abinda wannan aya take nunawa, bibitar abinda aka saukar daga wurin Ubangijinmu. Idan ko an ce abinda aka saukar, domin lafazin ma ismul mausul ne ga ka'ida ta larabci, zai iya ɗauka ma'anan ɗaya, zai iya ɗauka ma'anan biyu, zai iya ɗauka ma'anan uku. Abinda aka saukar daga wurin Ubangijinmu wahayi ne nau'i biyu. Wahayi na farko ayoyi na Alkur'ani mai girma, wahayi na biyu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ke nuna haka faɗin Allah ta'ala: wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Hakika Ubangiji ta'ala ya saukar da littafi a kanka. Idan an ce littafi, Alkur'ani mai girma kenan. Wal hikma, sannan ya saukar da hikima a kanka, wanda hikima ɗin nan ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam Muhammadu, Allah ya shiru tukuna.
Wa 'allamaka ma lam takun ta'lam, ya sanar da kai abin da kai baka riga ka sani ba, wa kana fadlullahi alayka azima. Kaga a nan ga alkitab ga alhikima. Alhikima littafi a hadisin manzon Allah kenan, alkitab kuma Qur'ani. Haka Allah ce da matan annabi cikin Suratul Ahzab: wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Ku tuna irin abin da ake karantawa a cikin dakunan ku min ayati llahi, na ayoyin Allah, wal hikma, da kuma hikima, wato su ne hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah ce: laqad manna Allahu alal mu'minin iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Haka Allah madaukakin sarki ya ce: huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. A takaitan takaicewa, abin da aka saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi ne iri biyu: wahayi na ayoyin Alkur'ani, wahayi na hadisai. Su hadisai su ne fassara na Alkur'ani mai girma. Gundarin bakin Alkur'ani ba shi iya yiwa fahimtarsa shi kadai ba tare da an gwama ko kulla alaka tsakaninsa da hadisan manzon Allah ba. Da haka Allah ya faɗa cikin Suratul Nahli: wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. An saukar da zikir akan ka. Abinda ake nufi da zikir a nan Alqur'ani, litubayyana lin-nasi, dan ka bayyana wa mutane. Kaga zikirin daban, bayanin daban. Da haka Allah ce: wa ma anzalna alaykal kitab illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fi. Ba mu saukar da littafi akan ka ba sai don ka bayyana musu.
Kaga ga littafin, ga kuma bayaninsa daga bakin manzon tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina jin wannan ya wadatar.
To sai kuma tambaya ta biyu, Suratul Baqara aya 79.
Aya ta 79 ba zan iya hararo ta ba yanzu tunda babu Qur'ani a hannuna. Amma shi idan ya buɗe Qur'ani ya kawo mun koda kalman farko ne a cikin ta, zan ci gaba.
To ko da yake ya riga ya ji, Malam Ado Ibrahim, ka ji za mu dan tsallake wannan, in ka samu dama kana iya sake bugowa. Sai kuma ya yi tambaya cewa shin Annabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da wani littafi banda Qur'ani?
Babu wani littafi rubuce a wurinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in banda Alqur'ani, sai hadisai da ke fitowa daga bakinsa. Don manzon Allah ba kurma ba ne ba, yana magana. Kuma abin da ake nufi da hadisin manzon Allah dama shine maganganunsa da ayyukansa da abin da aka yi a gabansa ya tabbatar, wanda bai inkarin su ba. Saboda haka yayi aiki ne tare da waɗannan al'amura. Kuma daga lokacin da mutum ya ce zai rushe hadisin manzon Allah, kamar na nufin ya rushe musulunci gaba ɗaya kenan.
Allah sarki.
Domin yanzu da abin da ake shiga musulunci shine kalmar shahada.
Kwarai da gaske.
Kalmar shahada ita ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ba inda zaka iya kawo ta cikin Alqur'ani sai cikin hadisi. Idan mutum bai da hadisi, bai da kalmar shahada ba. Sallah an zo an yi bayanin ta ne a dunkule cikin Alqur'ani: wa aqimis salata tarafay an-nahari wa zulfa min al-layl, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layl. Amma bayanin adadin rakawoyi azhar da la'asar da magriba da isha'i da asuba ba inda zo cikin Alqur'ani, sai a aikata manzon Allah ya nuna adadin rakawoyin. Ashe kenan idan mutum ya inkarin hadisi ya rushe adadin rakawoyin, in ya fara sallah sai ya gaji. Zakka an yi bayanin ta a jumlace ne: kuzu min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Amma bayanin wani adadin dukiya ake fitar da zakka, wato wannan sai a cikin hadisin manzon Allah. Sannan menene gwargwadon abin da za a cire, percentage din, kaso nawa cikin 100 za a fitar, sai a hadisin manzon Allah. Idan mutum ya watsi da wannan ya jefar da zakka kenan. Aikin haji, Ubangiji ta ala ya maganan tawafi: thumma liyaqdu tafasahum wa liyufu nuzurahum wa liyatawafu bil bait al atiq. Amma ba a yi bayanin su adadin nawa ne zaka zagaye ɗakin Allah ba. Hadisin manzo Allah ne ce a zagaya su bakwai. Amma in ba da hadisi ba ka zagaya su bakwai, to ƙarya kake, daga ina ka samu shi? Ba dai cikin ayar Alkur'ani ba. Da haka kai auren ka ba bambanci tsakanin wanda ya so ɗaya da wanda ya so dubu, tunda Alkur'ani ce wal yatawafu, su kewaya. Kewaye ɗaya sunansa kewaye, miliyan 1 sunansa kewaye, 7, 10, 9, 1000 sunansa kewaye. Ashe kai baka da limit na adadin sai daga hadisin manzon Allah. In kai inkarin sa ka jefar. Haka dukkan tafasil na shari'a.
To akwai Malam Muhammad Abdullahi, do Allah kai haƙuri ka riƙe waya, akwai sauran tambayoyin Malam Ado guda biyu, kuma na rubuta su da sauri, kila na yi kuskure. Ya ce waɗanne masu cikin mashabobi, waɗanne mashabobi ko wani mashabi annabi ya yi amfani da shi?
A ƙashin gaskiya babu wata mazhaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi aiki da ita, ko Malikiya ko Hanafiya ko Shafi'iya ko ma dukan kowace mazhaba. Domin su limaman da ake jingina waɗannan mazhabobi zuwa gare su babu su ma a lokacin manzon Allah. To kaga kenan a tarihin kafar su bayan shuɗewar manzon Allah ne. Dan haka fayyatacciyar magana game da abin da ya shafi mazhabobi, babu inda Allah ya wajabta cikin Alkur'ani ko hadisai cewa dole ne ka bi mazhaba kaza. Ina fata an fahimta. Abinda aka wajabta bi shine Qur'ani, shine hadisin manzon Allah.
To sai tambaya ta ƙarshe, shi ma ina tsammanin ya ce wani hadisi annabi ya amfani da shi?
Maganganun sa shine hadisi din. Kana nufin manzon Allah wani ne zai bashi umarni ya aiki da shi ba Allah ba? Kuma hadisin a daga bakin sa yake, shi shine yake yin hadisin, ba hadisin wani zai aiki da shi ba.
Sosai ne.
Yawwa.
To madalla. Malam Muhammad Abdullahi, barka da yamma. Na gajiya. Alhamdulillah.
Ya kai jama'a.
Mun gode Allah. To mun gode da jiran da aka yi. To bismillah.
To ni tambaya na ga malam ita ce. Malam ya yi jawabi yanzu, kuma dama na samu wani ƙasar nashi da ya yi bayani hikima hikima na Alkur'ani. Na farko, wa anzalallahu alaikal kitaba wal hikima. Akwai yutul hikimata man yasha wa man yuta hikmata faqad utiya khairan kathira. Akwai na walaqad atayna Luqman al-hikma an ishkur lillah. Akwai wa shaddadna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa fasla al-khitab.
Mumtaz.
To duka waɗannan bayan Allah da Allah faɗa mana su ya ba su hikima hikima, har da wanda ba annabawa ba. Sannan malam ya ce hikima ɗin nan shine hadisi, kuma hadisi sauƙaƙe ne. To tambaya ta a nan, Allah ya tabbata Alƙur'ani kuma ya ce ƙarya gaba da baya ba ta shiga masa. To sai ga hadisai akwai ƙarya gaba da baya. Allah ya gafarta malam.
Allah yana saukar da a samu mummuna da mai kyau a ciki? Tambaya ta ta farko kenan. Tambaya ta ta biyu ita ce, a kamar
To bari sai ka tuno, bari mu ansa wannan don mai amfani da lokaci. Tambaya biyu ce kai a dunkule. Tambaya ta farko kana magana kan hikima. Menene alakar walaqad atayna luqman al-hikma an ishkur lillah da kuma wa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab, da ma dukkan inda hikima ta zo inda ba karana ta da alkitab ba. Idan ka lura da lafazin al-hikima a cikin Alqur'ani ya zo a yanayi iri biyu, ko dai a kawo hikima haɗe da alkitab kamar ayoyin da na ambata, wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma wa dhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Anan kaga an yi muqarana na alkitab da alhikma. Inda duk aka yi muqarana din alkitab tare da alhikma haɗe da juna, alkitab din yana nufin alqur'ani, yayin da alhikma yake nufin hadisin manzo Allah kamar yadda na gabatar maka. Amma inda aka kawo alhikma ita kadai ba tare da an yi muqarana ɗinta da alkitab ba, to wannan siyakin zance ne zai tantance maka ma'anarta. A cikin harshen larabci, ga dukkan mai bincike kan yare na larabci kuma yake karanta ka'idoji na ilimi, usulul fiqh ko sauransu, ya san akwai abin da ake kira al-ishtirak. Al-ishtirak shine kalma ɗaya ta ɗauki ma'ana biyu ko uku ko huɗu. Alal misali, al-hikma tana da ma'anoni sama da ɗaya, za su kai biyu, za su kai uku ko sama da haka. Alal misali, lafazin umma yana ɗauke da ma'ana sama da ɗaya. Allah ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Allah ya faɗa dangane da hikaito abin da kafirai suke cewa, suka ce inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Ubangiji ta'ala ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Ya faɗa cikin kisar Annabi Yusuf, waddakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wilihi farsilun. Kaga lafazin umma a nan ya maimaita su huɗu, kuma kalmar duk iri ɗaya ce, alifin da damma, wato alhamza da damma, ga munjaye da shadda, ga kuma wato ta'ut ta'anis, wato a ƙarshe at-ta'ul marbuta, umma, amma ma'anarsu daban-daban. Domin lafazin umma cikin in hadhihi ummatukum ummatan wahida yana nufin jama'a. Lafazin umma cikin wadda kara ba'da ummatin ana unabbiukum bi tawili yana nufin almuddatu zamaniya, lokaci, ya tuna bayan shuɗewar wani lokaci. Lafazin umma wajen inna wajadna aba'ana ala umma yana nufin aqida, mun sami iyayenmu kan wata aqida, kan wani tsari na addini, kuma akai za mu tafi. Haka kafirai suka faɗa. Lafazin umma cikin inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa yana nufin jagora abin koyi, shine umma a nan gurin, shi Annabi Ibrahim alaihi salam. To tun da ka ila wannan haske ne na baka dangane da abin da ake kira ishtirak, kalma ɗaya ta ɗauki ma'ana sama da ɗaya. To sai mu dawo kan alhikima da kai tambaya akai. Can na ce maka duk inda aka yi muqarana din alkitab da alhikima, malaman duniya na tafsiri, masana addinin musulunci da tafsiri, sun yadda alkitab qur'ani, alhikima kuma hadisi. Amma idan an kawo alhikima ita kadai cikin kisar annabi misali Isa, aka ce wa yu'allimu alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil wa rasulan ila bani Isra'il, suka ce alkitab da ya shafi annabi Isa a nan, imma dai mu ce alkhat shine koyar rubutu, imma ko mu ce alkitab din shine wato ainihin a wato littafin da aka saukar kafin shi, wanda ya shafi littafin Annabi Musa alaihi salam, sannan aka sake mai tashi a gaba wa Taurata wal injil, bayan an ambace shi cikin taro aka ware shi daban. To amma alhikima din shine suka ce fassarar littafin, domin kowane annabi shine mafi sanin fassarar littafin da aka saukar masa sama da ɗaiɗaikun al'ummarsa.
Malam Ibrahim Abdullahi, da Allah rage talabijin ɗinka.
Sama da ɗaiɗaikun al'ummarsa. Sannan kuma dangane da annabi wannan da Allah madaukake cewa atainahu al-hikmata wa fasl al-khitab, suka ce al-hikma a nan gurin shine basira ta gane mutane ma'abota husuma idan sun zo, ta yadda Ubangiji ke kimsa masa ilimin ya gane wake da gaskiya waye ba da gaskiya ta hanyar alqara'in da alamomi.
Allah ka yi shiru.
Sannan fasl al-khitab rarrabe zance kenan. Haka wancan da ya ce wa laqad atayna luqmana al-hikmata an ashkuru lillah shine al-fahm, wato fahimtar abin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake nufin yayi da wanda baya so. Da haka da aka bashi wannan Sai aka ce anuskur lillah zuwa ƙarshe. Da haka dai abinda zaka gane, wato kalma ba yadda za a kamata ma'ana guda ɗaya a cikin Alkur'ani ko a cikin harshen Larabci. Duk wanda ya san Qur'ani ko ya san Larabci ya san kalma ɗaya tana zuwa da ma'anoni masu tarin yawa. Na buga maka misali da umma, wanda inda muna da yalwar lokaci akwai dangin kalmomi irin wannan da cikin Alkur'ani ba yadda za ka ba su ma'ana ɗaya, in ka ba su ma'ana ɗaya sai ka kwambale ko kai tufka da warwara.
To madalla, Malam Muhammad Abdullahi, muna fata ka gamsu. A inda lokaci kuma ka bugo mana saboda ita wannan tambayar ta.
Ok, ko da yake a ciki da yace da bayan yayi bayanin hikima cewa lafazin hikima ya kawo maganar, na manta abin da ya tambaya na biyu.
To Allah ya tunasar da mu.
Allahumma amin.
Malam Ibrahim Abdullahi, yanzu kai ke riƙe da waya, amma tambayar mu ta farko daga wajen Malam Ado Ibrahim ta ce malam ya yi bayani akan Suratul Baqara aya 79.
Good, an samu ko?
Bismillah.
Aya ta 40 da Ok, aya ta 79.
79.
Ok, to shikenan, na riga na ganta.
To bismillah.
Fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Abinda wannan aya take cewa azaba ta tabbata lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim, ga waɗanda suke rubuta littafi da hannayensu, thumma yaquluna hadha min indillah, sannan su zo su ce wannan wahayi ne saukake daga wurin Allah. Failul lahum mimma katabat aydihim, azaba ta tabbata gare su saboda abinda hannayensu suka rubuta, wa wailul lahum mimma yaksibun, azaba tabbata gare su saboda abinda suke tarawa na dukiyar haram. Wannan aya tana magana akan ahlul kitab, Yahudu da Nasara, domin kafin wannan ayar da aya biyu ko uku zaka fahimci haka, daga inda Allah ce afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhum ya'lamun wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khala ba'dhum ila ba'dhin qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi inda rabbikum afala taqilun awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun wa minhum ummiyuna, cikin ahlul kitab din kenan, la ya'lamuna alkitaba illa amani wa inhum illa yadhunnun. Sannan aka zo fawailul ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Kuma yadda take a nan wannan ayar akwai makamanci ta cikin suratu Ali Imran da Allah ce wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitabi litahsabuhu min alkitab wa ma huwa min alkitab wa yaquluna huwa min indillah wa ma huwa min indillah wa yaquluna ala allahi alkadhiba hum ya'lamun. Yahuda ne idan an tambaye su wani abu cikin abin da aka saukar a cikin littafin su wanda yayi kama da wanda aka saukarwa manzon Allah, idan sun zo karantawa sai su ɓoye wani abu su bayyana wani abu, amma wajen karatun sai su ƙara kalma ko su rage ta yadda kai mai karatun za ga kamar daga littafi suke karantawa. Shine ce yalwuna alsinatahum bil kitab, suna karkatar da harshen su lokacin da suka zo karanta littafi, li tahsabuhu min alkitab, dan kai mai saurare su isar maka da saƙon cewa duk abin da suke faɗa daga littafin yake. Allah ce wa ma huwa min alkitab, ƙarya suke, sun ƙara wata kalma ko sun shafe wata. To kaga a can sai kuma aka ce yaktubuna alkitaba bi aydihim, suna rubuta littafi da hannun sai su ce daga Allah ne. A nan gurin kuma yalwuna alsinatahum li tahsabuhu min alkitab wa min alkitab.
Malam Ibrahim, Allah ku rage surutu.
Dan haka Abinda wato ainihin wannan aya take nunawa, dukkan wanda ya rubuta wani littafi da hannunsa ya ce wannan daga Allah ne,
mun buɗe maka layi. In ka ci gaba da surutu za mu yanke layinka.
Azaba ta tabbata a kansa. Dukkan wanda ya rubuta littafi daga hannunsa ya ce daga Allah ne, wanda hadisan manzon Allah kuma wato ainihin ba wai dan adam ne ya kirkiro su ya ce daga Allah ba ko daga manzon Allah. Manzon Allah ya faɗa, sahabbai suka je suka haddace, mummune kuma na gaske na gari suka yi imani da su.
To madalla. To Malam Ibrahim Abdullahi daga Kabala, Allah ya kawo mu kanka. Bismillah. Malam Ibrahim Abdullahi. Malam Ibrahim. Malam Ibrahim Abdullahi. Malam Ibrahim Abdullahi daga Kabala. To Malam Ibrahim Abdullahi da dai yana ta magana kuma da muka ce yayi bai yi ba. Kafin mu sami wayar mu ta gaba, ga wata takarda da muka samu daga Malam Kabir a gida mai lamba KV 184 Makarfi Road a Tudun Wadan Kaduna. Ya ce, Malam Jafar, ina so ka yi haƙuri ka yi mini bayani akan asalin 'yan ƙur'aniyun.
Da kyau. 'Yan alƙur'aniyun ta fuskan tarihi suna da zango guda biyu. Zango na farko ƙur'aniyun na da, zango na biyu ƙur'aniyun na yau a zamanin yau.
Qur'aniyun ɗin da wato sun samo asali daga cikin wata ƙungiya da ke kira Al-Khawarij, wanda Al-Khawarij sun yi zamani da Aliyu ibn Abi Talib, suna cikin wanda suka tallafa masa yaƙi gwagwarmar da ya yi tsakaninsa da Muawiya. Mutane ne masu kishin addini da san addini, amma suna da ƙarancin fahimtar addini din. Wannan ta sa suka rinka kwatanta dalilai na shari'a da hankulansu, abin da ya dace da hankali su karɓa, abin da yake dacewa da hankali su jefar. Hankalin da tunanin irin nasu ba irin na sauran gama garin mutane masu lafiyayyen hankali ba, wanda har Ali bin Abi Talib ya yaƙe su, wanda kowa ya san wannan a tarihi. Yaƙi da aka yi na Nahrawan an yi ne don yaƙar 'yan alƙur'aniyun ɗin farko waɗanda suke da sunan Khawarij. Manzo Allah kuma ya yi isharar su cikin hadisinsa ingantacce, ya ce waɗansu mutane za su bayyana wanda ɗayan ku zai raina karatunsa in ya ji nasu, zai raina sallarsa da azuminsa in ya ji nasu, to amma suna ficewa daga cikin musulunci irin yadda kibiya ke fita daga cikin kwari idan an harba ta. To don saboda haka wannan tarihin su na da kenan. Amma galibin waɗancan ƙur'aniyun ɗin ba su yi inkarin hadisai gaba ɗaya ba, sun yi inkarin wani ɓangare ne na hadisai ba duka ba, kamar hadisan da suke magana kan ceto, kamar hadisan da suke magana kan azaban kabari da sauransu. Amma waɗansu daga cikin hadisan sun yarda da su. Amma ƙur'aniyun a zangon su na biyu sun samo asali ne daga ƙasar Indiya. A ƙarshe-ƙarshen ƙarni na 19 na miladiya, wani mutum ya bayyana mai suna Ahmad Khan, wanda ya fara yaɗa wannan tunani a jihar Punjab ta cikin ƙasar Indiya tun lokacin Indiya tana haɗe da Pakistan. To amma wanda ya fito da abin a sarari shine wani mutum da ake kira Gulam Nabi, amma cikakken sunansa shine Abdullah ibn Abdullah Jakralawi. Abdullah ibn Abdullah Jakralawi a shekara ta wato ainihin 1902, wato kimanin shekara 100 da watanni 6 da suka wuce baya, wannan mutum ya fito da wannan aƙida ta yadda da Alƙur'ani kaɗai ba tare da gwama shi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, a wani gari da ake kira Lahore, wato gabacin ƙasar India a da, wanda yanzu yana cikin yanki na Pakistan. To wani Abdullahi Jakralawi shi da wani abokin tafiyarsa tare mai suna wato Muhibbuddin Ibn Azim Abadi ko kuma Azimuddin Abadi, wato su biyu ne suka rinka yada wannan aƙida cikin mutane. To sai dai sun ɗauki salon yada aƙidar daban-daban. Abdullahi Jakralawi ya fi fitowa fili ƙarara ya nuna babu ruwan shi da hadisi, amma shi Azim Abadi babban abin da yake yi shine ba wai ya watsar da hadisi da sunan duk abin da hadisi ya gina ya rushe ba ne. A'a, ya rinka ɗaukan duk abin da hadisi ya zo da shi ya yarda da shi, sai dai ba zai kafa hujja da hadisin ba, sai ya ƙoƙarin kwalmada waɗansu ayoyi da za su dace da wannan abin da hadisin ya tabbatar. Amma shi wancan duk ya rushe sauran. Alal misali, da aka zo adadin rakawo'i, ya tabbatar cewa ko dai ya tabbatar da sallar azhar raka'a ta 4, lasar 4, magariba 3, isha'i 4, asubahi 2, in dai yana son ya yarda da wannan aqidar sai dai a hadisi, kuma shi ba zai yarda da hadisi ba, sai ce ba ruwan shi da hadisi, amma haka suke hurhudun da ukun da can da biyun. Aka ce me hukunci? Sai ya ƙoƙarin malkwada wata aya da ke cikin suratul Fatir cewa alhamdulillahi fatirus samawati wal ard ja'ilal mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa sulasa wa ruba. Sai ce masana kaga raka'a biyu kenan, sulasa kaga raka'a uku uku kenan, ruba kaga raka'a huɗu kenan. Wanda a nan gurin Allah na maganar mala'iku da Ubangiji ya halicce su da fuka-fukai daban-daban, akwai masu fuffuke biyu, akwai masu uku uku, akwai masu huɗu, kuma Allah ya ce yazidu fil khalqi ma yasha, sai ya kwalmada ta. Kaga a nan shi bai rushe abin da hadisai suka gina, bai yadda da hadisan ba, amma duk abin da hadisi ya zo da shi sai yayi ƙoƙarin ya kwalmada wata aya ya ce aya ta ce, da haka ba ruwan shi. Amma shi Abdullahi Chakralawi gaba ɗaya ya rushe su, ya rushe hadisan manzon Allah. Da haka shine mutum na farko da ya fara kirkiro wannan aqida tsakani da Allah a ƙasar India. To daga nan gurin kuma aqidar ta rinka shiga cikin waɗansu littattafai har ta iso nan ƙasar mu. Ta hanyar da wannan aqida ta zo nan ƙasar mu, a mutanen da suke da tasiri wajen shigo da ita ba kamar rubuce-rubucen da aka yi a Egypt da Sudan, musamman wanda waɗansu manya-manyan marubuta suka yi, irin su Muhammad Abduhu wanda ɗalibi ne na Jamaluddin Al-Afghani, irin wanda su Mustafa Al-Maragi suka yi, irin wanda su Sheikh Shaltut suka yi, da sauran waɗansu manya-manyan marubuta a ƙasar Egypt. To.
To kuma kowa ya san cewa makarantun harshen Larabci da aka buɗe a Najeriya, musamman makaranta ta farko ta Kano, SAS School for Arabic Studies, wanda aka buɗe ta shekaru 60 da suka wuce baya, galibi malamai sun rinka zuwa daga Egypt. To wannan aƙidar ta shigo. To su Jamaluddin Afghani da Muhammad Abduhu da su Mustafa Maragi mai tafsirin Maragi, galibi sun tasirantu da rubuce-rubucen da Khawarij da Mu'tazila suka yi na da, wajen inkarin ceto, wajen inkarin kaza, wajen inkarin kaza, da dai alamomi na tashin kiyama ɗin nan da maganar azabin kabari da sauransu. Sannan kuma suka hada da tunanin irin su.